Ni ne wanda na kirkiro artificial smart eye for blind and visually impaired. Ido mai caji na makafi wanda zai dinga nuna musu hanya, wanda makahon ya ɗauke kamar wannan ya sa ido haka, zai dinga nuna mishi hanya ba tare da mai gani ya gane cewa wannan makaho ba ne. So amma is in the progress, yanzu hakan nan ba a gama shi ba.
Kai ka fara?
Eh, ni ne ma na yi shi, ni kaɗai ne ma na yi shi.
Allahu akbar.
Yawa, da kuma project ɗin da nake kai yanzu, ina haɗa jirage marasa matuƙa wanda zai dinga kai ma 'yan ta'adda hari da sauransu.
Jama'a, da fatan za a ci gaba da sauraron wannan hira da mai sarkin mayu na Afirka ya yi da Mustapha. Wannan bidiyoyin da izinin Mustapha muka ɗora shi wannan channel nawa na Ɗan Kore Media. A ci gaba da sauraro.
Da kuma
Kamar ma'ana na gane, a jirgin da zai riƙa jan kanshi kenan.
Eh, wanda zai dinga tuka kanshi, wanda ba direba ba.
Ba Kowa ciki.
Akwai matukin, amma matukin bai ciki, yana nan ɗaki zai dinga operating ɗin shi, shi sai dai a tura shi je kai har ya dawo. To kaga ba matukin a ciki kenan.
Kamar yadda drone take aiki.
Yawwa, self drone ne ma.
Ka san drone za ta iya tashi daga nan sai ta yi tafiya mai nisan gaske, kana nan kana control na.
Kana control ɗinta, to haka.
Ta Bluetooth waya. Na'am, ina ji.
To haka, so ni ne nake wannan, sannan ni ne nake Ni ne na zama president na People with Special Need na Ahmadu Bello University Zaria, wanda na sauka shekaran da ya wuce, watan 10 na shekaran da ya wuce.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sannan kuma na yi entrepreneurship and innovation a ABU Zaria. Na karanta entrepreneurship and innovation da kuma business growth and creation, shine wanda nake yin. Ina wannan bo in nuna maka.
Gashi, na Ga mishi bo.
Bari nuna maka.
Na'am. Na'am.
Ni ne nake yin duka waɗannan abubuwan.
Wayannan abubuwa. Na'am.
Eh, kaga wannan Izal ne. Wannan air freshener ne na ƙanshin ɗaki. A gan shi. Wannan kuma sabulu ne. Wannan kuma hand wash ne wanda ake amfani da shi a hotel na wanke hannu da sauransu.
Na gane.
Wannan kuma liquid soap ne. Kaɗan daga cikin abubuwan da nake kenan, amma duka ni nake yin su. Na koya kuma ABU ne. Sunan kamfani na ne a jiki, za ga rubuta Masses Premier Services.
Eh, ƙwarai.
Masses.
Masses.
So nawa ne. So na koye shi ne saboda matsalan aiki da muke samu a Najeriya. Za gani mutum zai gama, a zuwa na ta samun matsalan aiki, ka zo baka samu aiki ba, ka zo ka da sauransu. Sannan babban abin da na tsana, ina ɗaya daga cikin shugabanninmu waɗanda suke hana bara a Najeriya, don ina da foundation da nake ɗiba makafi, guragu da duk wani nakashashe, ina kai shi makaranta kyauta a aljuna ba tare da iyayen shi sun biya ko sisi ba. Ko yanzu in kana da wani yana da matsalan ido ko kunne ko kafa, ne zan kai shi makaranta, wanda sanadiya na ne na samu vice chancellor na Ahmadu Bello University Zaria cewa ga mutanenmu suna ta komawa bara, gashi an ƙara kuɗin makaranta, gashi babu yanda za mu yi da su, kuma in kuka gan mu hanya ku ne za ku fara zagin mu ku ce mun ki zuwa karatu. Yanzu kuma gashi mutanenmu sun zo an ƙara kuɗin makaranta, ba wanda ya considering ya ce a wannan makafi ne a kula da su, waye iyayensu sun watsar da su, gwamnati ma ta watsar da su, ya ake so su yi? Sun je bara, wasu a kashe su, wasu a kama su a yanka masu yanka kai, wasu a yi kaza, wasu mota ya bige su. Sanadiyan haka sai vice chancellor admin ya ce to an yafe mana ma kuɗin makarantar gaba ɗaya, in dai kana da nakasa ka zo ABU za ka yi karatu, hostel gurin kwana da karatu duka kyauta ne. To yanzu yadda ake ciki kenan. To game da wancan kenan. So wannan sana'o'in da na koya kuma, Eh, ina training duk wani wanda ya zo na kashashe, saboda kar ka zo garin ka gama kuma ka zo ba aiki.
Sana'o'i da ka koya kenan.
Gashi ka gama karatun an baka, misali ka yi kyautan ka gama, dole da ka sayi kaya ka sa, dole da ka gina gida, kila ka ce za ka yi aure, ka ce za ka yi kaza, za ka yi kaza.
Dole a ce dai at least dai mutum dai ba ya dogara da wani.
Yawwa, ba ka dogara da wani ba, ka je ka dogara da kanka wajen sana'a.
Zama cewa ka dogara da Hakan ma yana da kyau ƙwarai.
Yawa, saboda haka kar ka je ya zama komai ne sai an baka, ya zama in je za a baka, in ma za a baka, walakancin da za a maka yafi kuɗin da za a baka ko abin da za a baka in ka samu kenan. So dalilin da yasa ka gani cikin ko Allah ban taɓa yin bara ba kenan. Na koyi waɗannan abubuwan.
Mun gode.
Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da nake yin su.
Zaran ka yarda cewa wani ne zai taimake ka ba Allah ba, to nan ne mutum ya bar Allah.
Ka bar Allah, gaskiya.
Kaga wannan duk abin da zai zama cewa mun saba wa karantarwar ma'aiki Sallallahu alaihi wasallam, wato ba ma san shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan na ji daɗin ziyartar ka ƙwarai da gaske, kuma shirye nake mu ba da gudumawa, duk wani gudumawa da ya kama wadda in ganin wani babba ne a ƙasan nan, idan ma taimako ne da za mu yi a aljihunmu.
Da kuma za mu faɗa a ji, to in Allah da za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu a kan wannan lamari.
Allah ya taimake mu.
Na farko kenan. Na biyu kuma sai abubuwan da baka faɗa mun su ba. Su ne wadda na gani tattare da kai wadda zan gaya maka su yau. Na da yaƙinin ka yawo sosai.
Kai sosai. To ko da cire wannan abun saboda kar ya zama.
Kuma yawo da kai a ba damuwa. Kuma yawo da kai an sami jarabtoci da dama daban-daban.
Eh, sosai.
Amma har yanzu ba wanda ya gaya maka ma wane ne kai. Amma yau ka zo, in Allah da a cikin baiwar da muke da shi, to zan gaya maka ma waye kai tukuna.
Allah ya sa. Alhamdulillah.
Na farko kana da baiwa kuma kana da girma wurin Ubangiji.
Alhamdulillah.
Wanda amintacce ne wannan, sai a ƙara godiya. Na biyu kuma shine ga soyayyar ma'aiki da aka tashi a kai.
Alhamdulillah.
Da kuma turba na iyaye da kakanni, ba a koya abubuwa da suka saba shari'a kamar ƙarya, sata, zina da sauransu.
Sosai sosai. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah.
Kaga wannan an gode wa Ubangiji.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na uku shine wato wannan matsala naka.
Na'am.
Wato ya samo sila-sila ne.
To. Na'am.
Abin ya samo sila-sila ne wadda duk abin da ba na alkhairi ba annabi ya ce kar ka faɗa.
Na'am.
To amma yana da kyau a faɗa saboda dalili.
Yawwa.
Idan mutum yana da lokacin shi kuma baiwa ne.
Baiwa ne sosai.
Kowa da irin nashi baiwa.
Ka gan wai ba mu sani ba.
Yanzu duk irin wannan baiwa na da na ga naka sai na ga nawa ƙarami ne.
Ah, subhanallahi, wane ne?
Saboda dalili, ya za a ce mutum makaho ne kuma ya maka rubutu kuma shi ne ya yi amfani da waya kuma shi ne ya yi ya har haɗa abubuwa. Yanzu ba fata ake ba ka rufe ido na ka ce in fita zan da bakin kofan gidana ko in je na mota na ma an bar min kyauta. Kaga kullum na fita an wuce in je in dawo.
Haka ne.
To amma ban isa ba saboda dalili kowa da irin baiwa da Allah ya mishi.
Haka ne. Haka ne. Haka ne, haka ne.
Amma yanzu kai yanzu ka san da kai ajiyanka, ka san da za ka ɗauki ajiyanka. Ka ji muryar mutum, waya za ka yi kira haka tafin suna zai baka.
Haka ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk abin da kake so Allah ya baka, wannan baiwa ne shi ma.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To kaga wannan baiwa ce ta farko. Na biyu kuma jarabawa da aka samu shine wato komai akwai abin da Allah yake yin dalili.
Alhamdulillah. Na'am.
Idan kaga Allah ya abu yana da dalili.
Na'am.
Kuma abin da dalili na farko shine na farko ba a haife ka da makanta ba.
Kwarai da gaske.
Wadda haka ne ko?
Haka ne, haka ne.
Wadda an haife ka ne ba da makanta ba. Makantan ya samo tun lokacin yaranta ne. Wadda kuma a makaranta ne abin ya faru. Ba wai a gida ba ne.
To.
Abin ya shafe ka ne daga makaranta ne, lokacin wasanni ne na yara.
Na'am.
Wadda kuka je wasanni kuma ka gamo ne kai. Abin gamo ne. Ka san da dama akwai wadda idan yau ya yi gamo da aljani, akwai wadda zai haukace ne. Akwai wadda idan ya ga abin da ya fi ƙarfin shi zai makance.
Na'am.
Akwai kuma wadda idan ya ga abin da ya fi ƙarfin shi to yakan iya zama shashasha ko je ka tafi hakan nan.
Muna kiran shi autism. Haka ne.
Ya zama cewa is knowledge ba shi da amfani gaba ɗaya.
Haka ne.
Da dama wasu da kaga suke makanta, suke haukacewa, suke zabura suna fita a su, wasu suna ganin abubuwa ne da ya fi ƙarfinsu.
Da ya fi ƙarfin ganin su.
So da duk lokacin da kaga aljani ido da ido, to tabbas mutum ba zai rayu ba. In ma ka rayu to ba za ka amfana ba.
Subhanallah.
Saboda siffan su ba mai kyau ba.
Ba mai kyau bane.
To haka kuma idan lokacin da baiwar da Allah ya maka in ba su ne suka ga dama ka gansu ba, har Allah ya kawo tsammatsi har ka faɗa, to sai ya zama maka damuwa.
Damuwa.
Na farko idan baka manta ba akwai abubuwa da ka gani a lokacin yarintanka kuma na tabbata baka manta shi ba. Wadda ka yi magana da wasu ka shawarce su kuma sun zo su ba su ga abun ba, amma kai kuma Allah nuna maka abin. Wannan shine asalin farkon abin da ya kawo da har ya kawo muku matsala tsakaninka da su da yan uwan. Wadda ma'ana wadda ka gaya musu ga abin da ka gani su kuma ba su yadda ba.
Ba su yadda ba.
Suna ga kaman ƙarya ne kake, kamar ni ne in ce na ga kuɗi a ɗakin na, alal misali dam ɗakin nan, sai na kira mutane na ce ku zo ku zo, kuma musamman ma ga yaranta suka zo sai suka ga ba kuɗi, ai ɗaki ne kurum.
Zo su gani. Za su ce kai kai.
Za a ce ƙarya. To haka aka yi abin.
Haka ne.
To ko ba gaskiya ba, to amma na son ka tabbatar min da abin da na faɗa da kuma a tabbatar min da abin da ke faruwa wadda ka gani har ya zama damuwa, ƙarshen aka zo abin ya shafi kamar an mari kumatunka haka. To tun daga nan shine ganin ya samu
A taƙaice dai abin da zan iya tunawa lokacin ina Majau suna ina primary 3.
Na a makaranta kenan, kamar yadda na faɗa.
A makaranta. Eh, mun fito break aka sai na zo ina an tara duwatsu haka na da ya gini. Sai in ɗaga wannan in har jefa kan wannan, ɗaga wannan jefa kan wannan, sai na zo kan wani ƙaton dutse sai na ɗaga shi da ƙyar ma na ɗaga shi.
Kuma ƙanana nake ɗaga in jefar, ni ko sai na ɗaga ƙaton. Da na ɗaga ƙaton kawai sai na ga tarin macizai da yawa, farare sol-sol, kaman farin mai ma zan ce maka, kaman na ga farin fefa zan ce maka, ko farin Da yawa, kamar irin a cura Indomie haka.
Farare kuma da yawa ka gansu.
Kaga Indomie ai ka ga an nannaɗe shi.
Eh, an cikin
To haka macizan sun nannaɗe jikinsu, ba na ganin kansu ko bindinsu, amma jikinsu wannan kamar an saƙa su da yawa. Kawai sai na ji tsoro. Sai na tsaya na ta kallon su, ina ta kallon su, na tsira musu ido, suna ta motsi, suna ta motsi, kamar misali kifi ne ko kada ko ruwa ya wani abu ya zo ya zuƙe ruwan kogi, ai zaka ga kifaye suna ta tsalle, suna ta abin nan, suna neman inda za su ɓoye saboda an kwashe musu ruwan su. To kamar wannan dutsen ya lulluɓe su ne, ni kuma na zo na ɗaga wannan dutsen. Ah, to bayan dutsen nan na ɗaga shi, na ta kallon su, na ta kallon su, suna ta yi kaman sanyi na kama su haka. Sai na ɗaga dutsen, sai na maida shi yadda na gan shi. Sai na je na kira abokaina, kamar wannan da muke tare da shi lokacin ajin mu ɗaya da shi primary 3, don baban shi da babana baban su ɗaya.
Allahu akbar.
So shine yanzu ya dawo daga can.
Ina jin bayanin naka.
Yawa, So shine sai na kira shi, "Wane, eh, zo mu je ka ga wani abu da na gani, wallahi na ga tarin macizai." Sai ya kira abokan shi, sai muka zo.
An zo a ga me?
An zo a ga abin da na gani.
Ka ji magana na ya fita daidai game da abin da na ce za a iya ce kuɗi ne a zo kuma ba ga kuɗin Na'am, ina jin ka.
Haka ne. Ba gani ba, eh. Lallai wannan abin ya faru. So abin da ya ban mamaki, sai muka buɗe, muka ɗaga dutsen.
Na'am. Sai ba gani ba.
Ɗaga dutsen nan kawai da zamu yi, sai ba ga komai ba. Kuma dutsen da na ɗagan ne, ni ne na kuma na dawo na ɗaga, ba dutse, ba maciji, ba alaman shi. Sai shi wannan ɗan uwan nawa sai mun kusa kai cewa, "Makareci, ka ce kaga dutse kaza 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 kaza."
Ka ji ko na ce dama an dake ka dai. Duka biyu ne, akwai duka na biyu ma ina mu je mu je.
To.
Ina zuwa.
To sai na ce mishi, "Ah, kaza kaza kaza, ni ban ga dutse." Wallahi na dinga musu rantsuwa, wallahi ni dai na ga macizai. Suka ce ƙarya ne. Sai aka tashi aka tafi. So an tasowa daga makaranta, ana dawowa, irin an watsa, yana dawowa daga makaranta da jikana a baya. Kawai sai na ji an wanke mun mari. Na ji an wanke mun mari, sai Eh, na juya, amma shi wancan ban ga wanda ya mare ni ba na baya bayan, na farkon ne dan uwana ya Na juya ban ga kowa ba, na juya, na yi ta mamaki, na zauna na yi kuka na, na yi kuka, na tashi na tafi.
Duka na biyun Ina jin ka, na'am.
To sai na dawo gida. To shine ina primary 3 ɗin dai, ban san wannan dalilin ne ba wannan dalilin ba, me ne macijin nan, marin nan waye, ban sani ba dai. Daga nan shine sai na fara zazzaɓi, na fara ciwon kai, shine na yi ciwon da har ya cause mun eye problem. Wanda daga nan mun taba kuma a bana ganin nan 2007-8 haka, kafin a kai ni makarantar makafi, sai wani mamanmu tana sayar da rake haka, ana kawo mata mota mota rake. To za a je sayan raken a Kilema ne, ka san akwai rafi a gurin.
Na fahimta.
To sai na bi su muka tafi Kileman da a siyo rake.
Lokacin ma baka gani.
Eh, bana ganin abin shi.
Na
Eh, amma ba kai ni makarantar makafi ba tukun. So an tafi ana ta shiga ruwa, yara suna ta tsalle suna shiga ruwa haka. To ni kuma irin nakan yara suna yin abubuwa na bajinta haka ko na wasan yara, ni bana yi saboda bana gani, nakan ji baƙin ciki lokacin.
Allah sarki.
Don a haka na koyi keke da mashin duka. So sai na yi tsalle ni ma sai na faɗa cikin kogin nan. Ina faɗa cikin kogin nan, to ni gashi ban iya ruwa ba, kawai ni dai na ga ana shiga ne, ni ma na shiga. Sai na nitse, na nitse, na tsaye, rasa yadda zan yi in fito, ina ta shan ruwa, sai na ja riƙe ni a cikin kogin. Na ja riƙe ni, sai aka kama min da hannayena da ƙafana, sai aka ɗaga. Don dama har an je an fara kiran mutane cewa fa na nutse, gashi tuntuni ban fito ba. Da aka riƙe ƙafafuwana da hannayena, sai aka riƙe, sai aka hurgo ni kan titi. So ni ko ban san wanda ya hurgo ni ba, ni dai na san an riƙe min hannaye da ƙafafuwana an hurgo ni waje.
Allah ya kyauta.
Wallahi so na yi ta mamaki. To su ne waɗannan abubuwa ukun ban manta su ba daga lokacin
Wancan dai na farkon dai shine kamar yadda na baka labari. Kuma na ji daɗin bayanin naka dalla dalla. A baiwar da Allah ya nuna min.